Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Aliyu cikin fushi yake tambayar Yaya Salisu cewa yanzu kaga ka ɗaure kanka, wai me yasa ka yi Salsabila wancan sharrin? Salisu, me ta yi maka don ta ce tana son ka kome? Shi yasa ne maka nasiha ka rage nuna mata tsana. Na ce ma ka ji tsoron haɗuwarka da Allah, ka daina gallazawa 'yar mutane har kana kwaso mata kana kawowa gidanka. Wannan ba tarbiyyar da aka bamu ba ce. Aliyu ya ci gaba da cewa ilimin nan na boko da Islama kana da su, kana da hadda Alkur'ani mai girma a kanka banda sauran littattafai. Menene baka sani ba a game da kaucewa saɓon Allah? Ya baka ilimi, ya baka lafiya, ya baka kuɗi daidai gwargwado. Bare yanzu ka je kwas, ina da tabbacin babban matsayi za a baka. To me kake so na rayuwar duniya da ya wuce haka? Sannan Allah ya baka mace har mace da samun irinsu sai an tona, amma ka rufe idonka muninta kake gani akan wani dalili na daban don ta ce tana son ka laifi ne? Kuma ga amintaka a tsakanin iyayenku tun iyaye da kakanni. Mahaifinka mai son zumunci ya lallashe ka, ya yi maka faɗa, ya dawo nasiha, amma duk ka sa kafa ka shure saboda kai ga ka ɗan yau ko in ce ɗan zamani. To ni dai Allah ya gani ba abin da bana faɗa maka. Shawara dai ta abokin gaskiya ina baka Salisu, ba zan taɓa ganin abin da zai cuce ka na ƙyale ba. Idan ba ni da ƙarfin hanawa to kila kuɗi su yi amfani. In ko duk ba haka ba to ina da Allah zan maka addu'a. Amma kai na lura duk ka watsar, baka addu'ar Salisu. Shedan ya ribace ka da yawa. Baka gudun haƙƙin abu ya kama ka ko na yarinyar nan ko kuma a yi wa taka hakan tun da ga ka da ƙanwa. Idan kuma ba a yi mata ba yarka fa in ka haihu. Idan kuma ya katse shi da cewa na yi nadama tuntuni, a yanzu haka ma ina ɗan jin son ta wallahi. Aliyu ya yi murmushin jin daɗi ya girgiza kai. Ya ci gaba, duk fa abin nan da nake mata na daina wallahi. Muna zaman lafiya har muka dawo jiya. To yau dai tsaitsayi ne ya sani na afka mata haka. Aliyu ya ce dakata dakata, ka ce kuna zaman lafiya, to me yasa baka bi ta lalama ba kai mata wannan illar? Eh to ba na dan fara gaya maka ba ɗazun kyamata take yi, wai ina da cutar kanjamau ni kuma. Aliyu ya ce eh kai kuma zuciya ta ɗebe ka ko? Shine na ce tun da kin ce ina da ita bari in sa miki. To kai wace alama ta gani da har ta faɗa maka hakan? Eh gaskiya na yi jinya, ita ce ma ke man komai, wanka, wanki, cin abinci a baki, komai dai kawai. To kai kuma baka fahimtar da ita ba cewa baka da ita, ka bi son zuciyarka ko? Aliyu, baka ji maganganun da take ta yaba min ba ne masu zafi, ko kai ne iya abin da za ka yi kenan? A ni Allah ya tsare ni ko a mafarki kuwa, sai dai na fahimtar da ita gaskiya in dai ba ciwon ne da kai ba da gaske. Me kake nufi da ko ciwon ne da ni? Eh dole in ce haka mana, wani irin ciwo ne ke damun ka a lokacin? Ciwon nan ne fa. Sai ga Fa'iza ta shigo kanwarsa a ruɗe cikin kuka, ta ce don Allah ka taimake ni ka kira mun yaya Salisu, har yanzu bata farfaɗo ba kusan awa 4 kenan. Da sauri suka miƙe, idan ta ya rufe bata ga yayan nata ba. Suka fito a guje sai waɗanda nake kwance ana ƙoƙarin kai ni ɗakin ICU. Yayi rikice sai kuka yake yi, sannan bai sanar da kowa ba kuma ya hana Fa'iza ta faɗa a gidansu. Sun samu yaya a gefen da nake ganin sa yasa ya taso a hargitse ya ce fita nan ko na sa a kama min kai yanzu, sai na ɗaure ka wallahi, bari in ga tashinta. Aka riƙe yaya yana kuka, sannan aka fitar da yaya Salisu waje, shi ma hankalinsa a tashe yake, idan ta mutu me zai ce wa Abba? Shi zancen yaya Kabiru bai dame shi ba ko kaɗan, idan shi ne ma zai yi abin da ya fi hakan.
idan aka yi makanwarsa irin haka? Ofis ɗin Aliyu suka koma suka yi jugun-jugun. Yaya Daure ya ce, "To, ko na sanar da gida ne?" "A'a, ka san balli zai tashi, ka dai haƙuri mu yi addu'a ta tashi da ikon Allah. Amma ciwon zuciya ai bala'i ne, ga ta yarinya karama, kuma kai ka jawo, don haka mu bi a hankali tukuna." Ya ce, "To na ga Fa'iza a manne da shi, ina son yin magana ban samu ba." "Oho, baka san soyayya suke yi da Kabirun ba ko? Har an sa musu rana aure ai dama." "Me kace?" Yaya miƙe ya ce, "Me kake nufi da suna soyayya?" Ya ce, "Kwarai kuwa, su kam suna son junansu kamar za su fi ku riƙe zumunci tunda ku kun watsar." "Dakata, dakata, don Allah me kake so ka ce mu? Fa'iza da Kabiru an sa musu rana aure?" Ya ce, "Ina ga kuwa ko wata ɗaya ma ya kai yanzu." Ya yi shiga ja da baya yana girgiza kai da ɗan wani murmushin damuwa. Ya ce, "Ina, hakan ba zai yiwu ba, yaudarar ta zai yi ci amanarta, ƙarya ne, wallahi yana da manufa a ransa, ba don Allah yake son ta ba, dole in hana, ba za ta aure shi ba, zaluntar ta zai. Aliyu ya tari numfashinsa da cewa, "Me kenan kake nufi?" Ya ce cikin ɗaga murya, "Na ce maka zaluntar ta zai yi, ƙarya yake yi, baya son ta, yana so ne ya rama abin da nake wa ƙanwarsa ne." "A'a sam yaya, ba haka ba ne, yaya Kabiru ƙauna ce a tsakanina da shi, ba so ba." Tas tas ta ji saukan mari, duk ta gigice, za ta faɗi, ƙofa ta tare ta. Ya ce, "Ƙarya yake, ba ƙaunar ki ba, mutuncin ki zai ci, sannan yaudarar ki zai ya ci amana ki. Ki ga ki ba kya magana, to ba zan bari a cutar da ke ba ko da wasa." Aliyu ya tafi ya ce, "Ok, wato kai har kana gudun haka, amma kai kake zaluntar yar wani, amma baka so a yi wa taka ko?" Ran ya ɓaci, ya nuna shi da ɗan yatsa ya ce, "Ya ishe ka haka, na fara zargin ka, kila kai ka bashi wannan shawarar saboda ya ɗauki fansa akan tawa yar uwar. To ƙarya kuke yi wallahi, ba za ta aure shi ba in dai ina da rai." Fa'iza ta sa ihu ta ce, "Ya kai haƙuri, idan ban aure shi ba zan mutu, ba zan iya rabuwa da shi ba, kai haƙuri." Ya sake ɗaga hannu zai kuma marinta, Aliyu ya riƙe shi, shi ma cikin ɓacin rai. Haukar ta tashi daga kan Salsabila ta koma kan Fa'iza ne kuma? Ya ce, "Ka samu natsuwa mana, mu kashe wutar da ke gaban mu tukunna, ka kuma bari su yi tasu soyayyar tun da dai kai baka yi. Da fatan ka gane, ke kuma wace mu je ki nuna mana Salsabila." Ta ce, "A har yanzu yaya na ciki." Yaya Salisu ya ce, "Wuce ki gida kar a neme ki." Ta ce, "Ai sun san muna tare da yaya." "Me kika ce? Ke ma kin zama yar iska kenan? In ce ki je gida ki ce min an san kuna tare?" Cikin kuka ta ce, "Allah ba haka ba ne, ni ko hannuna bai taɓa riƙewa ba, ba kuma inda nake raka shi." "Wuce na ce, ko na ɓalla ki gida biyu ke ma a kwantar da ki. Wuce kuma ko da wasa na sake ganin ki da shi sai ne miki targaɗe. Ba ki da kishin kai, wulaƙanta ki zai yi, wuce na ce." Haka ta wuce cikin kuka, ba dama ta yi ma yaya Kabiru sallama, sai kiransa ta yi tana kuka ta ce, "Zan je gida yaya." Ya ce, "Kamar yaya za ki je gida, ni kuma fa nan za ki banni?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, yaya Salisu ne ya kore ni gida yanzu." Sai miƙe cikin faɗa ya ce, "Yana hauka ne? Idan har zai musalsabila ya kwana lafiya matarsa ce, amma ke mallaki na ce, ki zo nan in ga wanda ya isa ya kora ki gida ba da izini na ba. Ka yi haƙuri, ba na so kuna tashin hankalin nan a nan asibiti, mu ji da mara lafiyarmu." Ta wuce gida. Mama Kaltumi na tambaya ta ko lafiya idon ta yi ja haka? Ta ce, "Asibiti na raka yaya Kabiru gaida wasu majinyata. Baki gansu ba, abin tausayi mama." Ta ce, "To Allah ya kyauta, sannan Allah ya ba su lafiya. Ki je ki wanke idonki." Ta ce, "To mama." Shi kuma yaya Salisu komawa ward ɗin da nake yayi, amma ya tarar bana nan. Ya shiga zaga duk ward ward na asibitin har yana nishin wahala, sannan ya koma ofis ɗin Aliyu ya zauna yana mai da numfashi. Tunaninsa ko ina aka kai ni, gashi baya so a sani a gida.
Zama yi har bayan la'asar, sannan Aliyu ya dawo ya tarar da shi, ya ce mai yau da ƙarfe 7 za a fita da ni waje duba zuciyata, kuma Kabiru ne kaɗai zai kasance da ni. Ya miƙe cikin fushi har da dukan tebur yana cewa wai me Kabirun nan ke nufi da ni ne? Matata ce fa, in har yana tunƙahon ƙanwarsa ce to ni na fi shi iko da ita da har zai bar ƙasar da ita ba tare da sani na ba, me yake nufi? Eh? Aliyu dai bai kula shi ba, yi ta masifa har ya gaji don kansa ya yi shiru. Aliyu ya ce ka je gida saboda su sun ka dawo, ka kuma kwantar da hankalinka, faɗa ba naka ba ne, kwantar da kai za ka yi tun da ka yi laifi. Idan na gama duba marasa lafiya ɗina zan zo mu san abin yi. Yanzu ka je ka gaida su Abba su san ka dawo lafiya. Idan sun tambaye ka matarka ka ce tana gaida su kafin ta zo. Shikenan, amma na ce to bari dai in zo mu san abin yi kawai. Ka je ka ɗan kwanta. Ka yi sallah dai ko? Ai na yi, amma a nan ofis na kasa fita masallacin ku. To ai shikenan, ka je sai na zo. Ya fita ya nufi gidansu. Mama Kaltume ce a falo tana karatu, ya yi sallama da ƙyar tare da zama akan kujera sharaf. Ta ce kai lafiya menene, yaushe kuka dawo? Sai ga Fa'iza ta fito da sauri. Ganinsa ya faɗar mata da gaba, amma ta dake ta ce cikin murmushin ƙarfin hali, ya yaushe kuka dawo, sanda zuwa, ina ƙawata? Ya ɗan kalli Mama Kaltume, shi ma ya ƙaƙaro murmushin ya ce jiya da daddare ƙawarki na gida ta gaji ne, amma ta ce in gaishe ku kafin ta zo. To yana amsawa. Ita ma ta ci kallon maman. Ita kuma da yake babba ce ta ce kai me ke damun ka duka wani ya matsayi haka, kai da ka je Turai maimakon ka yi kyau sai ma lalacewa, menene? Ya tashi ya zauna da kyau tare da cewa ba komai, duk gajiyar tafiya ce. Ta tsare shi da ido ta sake cewa da ƙafa kuka zo kenan daga can? A'a mama, a jirgi dai, ƙafa kuma ina za mu iya, Allah na tuba ko nan da. Ta dakatar da shi da cewa to ya aiki, da fatan an dace. Ya ce iyi sosai ma za a dace. Abba fa in gaishe shi. Yadda take kallonsa duk ya tsargu, sai ya tashi ya ja hannun Fa'iza ya ce zo ki dan bani abinci, yunwa nake ji sosai, ko kari ban yi ba. Mama Kaltume ta ce me hana ka karyawa, matar ta kafa? Ya ce eh tana nan, ba ta jin daɗi ne shi yasa. Ya iza ƙiyar Fa'iza don baya son tambayar da mama ke masa za ta iya gano halin da yake ciki. Ita kuma hankalinta bai kwanta ba saboda bata saba ganinsa a haka ba, amma za ta tambaye shi cikin tsanaki ta ji ko menene. Tana dai zargin matarsa kila ɗaga masa hankali take yi, dama ba ƙauna auren yake ba shi. Allah da ya kyauta. To shi kuma ya ɗora fuska ya ce me kika ce mata da kika dawo? Ban ce komai ba, kawai na ce ne na raka yaya Kabiru asibiti duba marasa lafiya. Ok, kin ɗauko hanyar gaya mata kenan wato ko? A'a, ganin ido na yayi ja ne yasa ta tambaye ni kuma na ce mata haka. To yanzu ina kika san an kai ta? Wallahi bai gaya mun ba, layin sama a kashe yake, tuntuna nake ta neman sa. Ni ma nawa hankalin ya kasa kwanciya, ina tsoron kada su gane mama ta tsare ni na faɗi gaskiya. Eh haka ne. To ke har yiwa shi kika ce kina son sa da har za a sa muku rana ni ban sani ba. Gaban ta ya buga ta yi shiru. Ba da ke nake magana ba? Eh. Dama ba ni na ce ina son sa ba, shi ya gaya wa Abba da kansa wai don Allah a bashi ni ya aura a daɗa zumunci. Ka san Abba kuma da son a yi zumunci. Ok, ke kuma kika amince kenan ko? Ta sun koyar da kai ƙasa, ya ce da ke nake magana ba. Eh, to bari ki ji, ba za ki aure shi ba. Da dafa ƙirji tare da ja da ba. Eh, aure ne dai ba zan bari a ɗaura muku ba. Zan samu Abba an jima idan ya dawo. Sai ta fara kuka. Ya ce ashe zaki na jini munafuka, ba ku fara soyayya da shi ba sai da na bar ƙasar zai lallabo saboda yana son yin cuta. To ƙarya yake, zan gani. Ni wuce ba ni wuri banza, ba ki san taimakon ki nake son yi ba. Wuya za ki sha a banza idan kin shiga gidansa. Sai ku ta ce yaya shi fa ba irin. Sai ta yi shiru. Ya ce me kika ce? Ni kike gawa haka?
Zai kai mata mari ta kwasa a guje sai ɗakinta ta rufe, jikinta na ɓari. Na shiga uku, na yi masa rashin kunya. Wallahi su da baka ne yaya, kai haƙuri. Shi kuma riƙe baki yana mamaki, wai ƙanwarsa ce ke cewa Kabiru ba irinsa ba ne. Wato gashi mugu ko? Lalle za ki gane kuranki idan kika shiga hannunsa. Ya Katime ta biyo kicin don ganin shi kaɗai sai surutu yake yi, yasa ta ce, "Kai malam, lafiya kake magana kai kaɗai? Ina Fa'izar take?" "Tana ɗaki, na ce ta bar abincin ne kawai." Salisu, ina son ganin ka a ɗaki na yanzu. Ta wuce, gabansa ya faɗi. Tun da suke, ko ya ce tun da yake da ita, ko da wasa ba ta taɓa kiran sunan shi ba sai yau. Lallai akwai matsala. Yau idan ta tsare shi, me zai ce da ita? Idan har ta gano abin da yake ɓoyewa, ba shakka a kunnen Abba, to shi ya zai yi da ransa ne?